وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ma Allah madaukakin sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Nihayatul Alam, alamomin tashin alƙiyama, lokacin da duniya ta zo ƙarshe, wanda Dr. Muhammad bin Abdulrahman Uraifi ya wallafa, wanda muke karantawa duk ranar Lahadi magariba zuwa isha'i a wannan masallaci namu na Masjid al-Iqra a nan kwanar Dawaki, Zaria Road, cikin garin Kano. A yau 14 ga watan Zulqa'da, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1446, wanda ya daidai da 11 ga watan 5 2025 miladiya. A wannan karatu darasi namu na 62, don ban manta ba, yau za mu tashi a shafi na 200 daidai, lokacin da muke alama tashin alkiyama na zuhurul mahdi. Bayan mun zo, malam ya ce yana karantawa, yana lissafo mana waɗanda suka yi da'awar mahdiya. Mun yi na farko, mun yi na biyu, Abdullahi bin Saba al-Yamani da kuma Mukhtar bin Ubaidi Thaqafi. To yanzu za mu tashi a wanda suka yi da'awa na huɗu, Firqatul Kaisaniya. Da kuma wannan Firqatul Kaisaniya, malam ya ce rabi'an, na huɗu, Firqatul Kaisaniya. Ya ce wa hum atba'u Kaisan maula Ali radiyallahu anhu. Akwai ta tawaga ta alkaisa wanda ake kiranta Alkaisaniya. Wannan Alkaisaniya ɗin su ne mabiya Kaisan maula Ali radiyallahu anhu. Yana daga cikin ‘yantattun bayi da Sayyidina Ali ya ‘yanta. Wa hiya firqatu shi'iyya, kuma ɗaya ce daga cikin ƙungiyoyi na Shi'a, rabe-raben Shi'a. Amma ita munqaridatun, ta riga ta ƙare, ba a jin labarin Shi'a wadda take bin Alkaisaniya. Ita wannan shi Kaisan i'taqadat bi imamiha Muhammad bin al-Hanafiya, wa'yanda su abinda suka yi ƙudirce shine jagoransu Muhammad bin al-Hanafiya, wanda shi Muhammad bin Hanafiya ɗan uwan Hussein bin Ali radiyallahu anhu ne. Bayan an kashe ɗan uwansa Hussein bin Ali radiyallahu anhu, to shi wannan Kaisan ɗin sai yake da'awar cewa yanzu limanci ya koma wajen ɗan uwan Hussein bin Ali bin Abi Talib, shine Muhammad ibn al-Hanafiya. Kuma suna cewa bi annahu muhitun bil ulumi kullaha. Kuma shi Muhammad bin Hanafiya daga cikin aƙidojinsu, duk wani ilimi da ka sani na duniya ya haɗe shi, ya zagaye shi. Wa yajma'uhum alqawlu bi anna ad-din ta'atu rajulin. Suna taruwa akan magana shi addini ga baki ɗayansa ka samu wani imami kana yi da'a, wani shugaba ka rinƙa yi da'a. Fahamalahum dhalika ala ta'wil al-arkan ash-shar'iyya ala rijalin fa'attaluha. Wannan ya ɗauke su suka yi tawilin wasu rukunnan shari'a.
Cewa sallar Juma'a ma sallah ba ta wajabta, ba sai an yi jihadi ba, ba sai an yi kaza ba, ba sai an yi kaza ba, har suka kawo daga cikin rukunan musulunci shaɗu Allah ilaha illallah da sauransu, a ƙara sai ka yi wa shugaba ɗa'a, lokacin Sayyidina Ali ne, lokacin Husaini bin Ali ne bin Abi Talib, lokacin shi Muhammad bin Hanafiya. Wa za'amu anna Abdullahi bin Muawiya bin Abdullahi bin Ja'far bin Abi Talib al-Hashimi al-Qurashi, suka yi da'awar cewa Abdullahi bin Muawiya bin Abdullahi bin Ja'far bin Abi Talib al-Hashimi al-Qurashi huwa al-Mahdi, shine Mahdi. Wannan suna da'awar cewa shi Alkaisan, wannan Alkaisan ɗin suna da'awar cewa shi ya gaji ilimin Aliyu bin Abi Talib da Muhammad al-Hanafiya, shi yasa ma suke bin shi. Duk wani sirri na ilimin Aliyu bin Abi Talib da ilimin Muhammad bin Hanafiya, to wannan Kaisan ɗin suna ganin cewa ya haɗe ilimin. Ilimin mukan su ne na farko akwai ilimin batil, ya san ilimin batili, da ilmin tawil, ya san ilimin tawili, da ilmul afaq, ya san ilimin dukkan sararin samaniya, wal anfus, kuma ya san ilimin dukkan wani rayu, kowane rai a duniya ya san shi. Kuma shi wannan Kaisan ɗin, hatta Muhammad bin al-Hanafiya sadda da ya ji yadda yake da'awa a kan shi, shi da wani wanda ake kira al-Mukhtar, shi kansa sadda ya da'awar cewa ya barranta da shi, ba shi ba shi, shi kansa Muhammad bin al-Hanafiya ɗin. Domin su suna cewa shi Muhammad bin Hanafiya daga cikin abubuwan Kaisaniya, tunda ita kai ta Kaisaniya ɗin kala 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 ce, kala kala ce da yawa. Akwai wanda suka ganin Muhammad bin al-Hanafiya ma bayan ba rasuwa ya yi ba, kawai ya yi ɓoye, ya tafi wani jabal, wani dutse da ake ce mashi Ridwa, a can daga cikin duwatsun Tuhama, kuma yana can tsakanin zakuna da kuraye suna kiyaye shi. Kuma a can gun yana da wata aina ne tajiriya ne, shi ma yana da wani ɓaɓɓugar ruwa guda biyu ta zuma da ruwa. Kuma bayan ɓacewar da ya zai dawo, fayamla'ul arda adilan ba'da an muli'at jauran, zai cika ƙasa da adalci bayan zalunci ya cika. Shi yasa da yawa suke ganin, malamai suke ganin wannan shine farkon ma hukunci bi audatul Imam ba'da gaibatihi, cewa bayan liman ya tafi, shugaba na Shi'a ya tafi, zai iya dawowa inda Shi'a. Da yawa malaman Almilal wal Nihal, Shaharastani da sauransu sun yi bayanai kala-kala akan wannan firqatul Kaisaniya. To ita ma ta yi da'awar haka. Abu na gaba malam ya ce Muhammad bin Abdullahi bin Hassan bin Ali bin Abi Talib. Akwai Muhammad bin Abdullahi bin Hassan bin Ali bin Abi Talib, kunniyatuhu zun nafsi zakiya, shi yasa ake cewa Muhammadun nafsi zakiya, wanda yake da tsarkakakken rai. Wannan kunniyarsa ce zun nafsi zakiya, wanda tuwfiya am 145 hijiri, wanda ya mutu shekara 1400 1145 bayan hijira. Wa kana sawwaman qawwama. Malam ya ce shi wannan Muhammad bin Abdullah, Muhammadin nafsin zakiya ɗin, ya kasance mai yawan azumi, mai yawan tsayuwar dare. Wa fi asarhi futina bihi ba'dun nas, wasu mutane sun fitunu da shi saboda ikhlasinsa da imaninsa da tsoron Allahnsa Da azuminsa da sallarsa da bin Allah ne. To da yawa wasu mutane suka fitina da shi wannan Muhammadu Nafsin Zakiya ɗin. Wa zannu annahu al-mahdi, har suka riya ma cewa shi mahadi ne, shi bai yi da'awa haka ba. Wa kana lahu haraka wa atba, ya kasance yana da movement ɗinsa, jama'ar da suke binsa da mabiya. Wa hawala tashihul awda, ya yi ƙoƙari ya gyara al'amura da dama, amma da yake a lokacin faqatalahul abbasiyun allazina kanu hukam fi asrihi, amma abbasiyun suka kasance suka yaƙe shi saboda su ne suke da mulki a lokacin shi. Fi jaishin qawamuhu 10,000 maqatil, suka fito mishi da sojoji wanda yawansu sun kai soja 10,000. Wa qadaw ala harakatihi, suka gama wannan movement din nashi da wannan ƙungiyar tashi. Wa qad kana khuruj zin nafs zakiya ala al-mansur al-khalifati al-abbasi, kuma shi zun nafs zakiya ɗin nan, zin nafs zakiya yayi fito na fito, ya fita daga yiwa al-mansur, wanda imamul mansur ɗaya ne daga cikin khalifofin daula Abbasiya. Wa kana qad ishtara az-zulm wal juru fi asrihi, wanda a lokacin zalunci ya yaɗu a lokacin shi, ya fito ya fito na fito da al-mansur al-khalifa, wanda ya jawo aka yi wannan yaƙi har aka kashe shi. Shi Muhammadin Nafsin Zakiya an kashe shi a gefen Madina. Wannan rundunar yaƙin ta Abbasiyawa, wanda wani da ake kiransa Amir Isa bin Musa al-Abbasi, wanda ya shugabanci runduna ta sojoji da suka zo har suka kashe shi a shekara ta 145 a kusa da Madina bayan hijira. Kuma wannan babban malami har an yi ruwayar hadisi da gare shi, ya ruwaito hadisi daga Nafi Maula Ibn Umar da kuma Abi Zinad. Da yawa daga cikin kutub malamai sun fitar da hadisinsa. Muhammad bin Abdullahi bin Hassan bin Ali bin Abi Talib. To shi ma an yi da'awar cewa mahadi ne, saboda me? Saboda bin Allahnsa da tsoron Allahnsa da sauransu. Malam ya ce da'awa ta shida, wa mimman da'a al-mahadiyya, yana daga cikin wanda suka yi da'awar cewa mahadi ne shi, Ubaidillah bin Maimun al-Qaddah, wani da ake kira Ubaidillah ibn Maimun al-Qaddah, tuwfiya sana 325 ba'da al-hijra, ya mutu shekara ta 325 bayan hijira. Kana jadduhu yahudiyan, kakansa bai yahudi ne. Ubaidillah bin Maimun al-Qaddah bin Daisan al-Ahwazi. To shi ma wannan babansa bai yahude, kakansa bai yahude ne, shi Daisan ɗin. Wa huwa ra'sul qaramita, shine shugaban wannan daular ta Karamita ɗin da aka ruwaito, daular Karamita wadda aka yi ta tun daga Misira, ta wallaki ƙasashe da yawa, Sham da sauransu. Allazina qattalul muslimina, su ne a lokacinsu sun kashe musulmi da dama, Karamita, a Basra, a Bagadad, a Misira, a Dimash, sun kashe mutane da yawa. Wa saraku Hajar al-Aswad, kuma har sun kai hari har Makka, kuma suka sace Hajar al-Aswad ɗin nan a shekara ta 317. Malam ya ce wahum ashaddu kufran min al-yahud wan nasara, Qaramita ɗin nan sun fi tsananin kafirci fiye da Yahuda da Kiristoci, amma suna da'awar su wai musulmi ne. Sara li abna'ihi saula wa jaula wa hukum. Bayan shi Ubaidillah bin Maimun al-Qadda ya mutu, ‘'ya'yansa sun biyo ma suna ta shugabanci.
Suna da saitsara akan mutane da galaba da shugabanci. Wa saitaru ala Misr, kuma su suka shugabanci Misr, wa Hijaz da Hijaz da Sham da Sham, Suriya a yanzu zuwa Falasɗin, duk suna ƙarƙashin mulkin Karamita. Intasabu ila alil bait kaziban wa zura. Sun yi nasaba, sun rubuta kansu nasaba wai su ma alil baiti ne, amma ƙarya suke. Kakan shi ba Yahude ne, daga silar Yahudawa ya shigo addini don su lalata addini. Fa za'amu annahum min nasli Fatima radiyallahu anha. Suka yi riyawa cewa su 'ya'yan Fatima ne, daga tsatsan Fatima suke, radiyallahu anha, 'yar manzo sallallahu alaihi wasallam. Liza summu aidan bil fatimiyyin, shi yasa ake ce musu bil fatimiyyin. Daulatul fatimiyya wadda ta yi suna, ta yi shekaru da dama, wajen shekara 280 tana mulki. Suna kashe mutane, suna farranta mutane aƙidunsu munana, munanan aƙidu. Wannan mabiyansa suna da abubuwa da dama da munanan aƙidu da suke. Shi ma Ubaidillah bin Maimun al-Qadda, akwai waɗanda suke riyawa ma shi al-Khaliqur Raziq ne, shine mahalicci ma, shi yake azurtawa, shi Ubaidillah daga cikin tawagar da suke bin shi. Akwai wanda suke riyawa ma daga cikin annabi ne shi, akwai wanda suke riyawa kuma mahadi ne shi. Su ne masu ɗan dama-dama ma wanda suka ce mahadi ne shi. Kamar yadda muka ya faɗa, sun je sun yi yaƙi har suka sace Hajarul Aswad a garin Makka, wanda Abu Tahir Al-Kharamitsi yana shugaba a lokacin, shi ya umarni da a ciro Hajarul Aswad a taho da shi wani gari Qatif. In an zo da shi a dasa, kuma a yi ƙaton gida a dasa, a daina zuwa Makka hajji, a rinka zuwa wannan garin ana yin hajji. Aka ba aka yi shela, mutanen da suka ƙi zuwa su je su yi hajji aka yi ta karkashe su. A je ƙauye a ce lokacin hajji ya zo, ba za ku tafi Makka ba, ku je wannan garin ku yi hajji, Hajar al-Aswad ma yana can. Sun zo ma su sace shi kansa makamu Ibrahim, amma ya gagara su kai shi can. Wanda bayan sun saci Hajar Aswad, sarkin Makka a lokacin ya bi su da kuɗi mai yawa su yadda su amshi kuɗi su dawo da Hajaru Aswad, suka ƙi, har ma suka yaƙe shi, har suka kashe shi ma da 'ya'yansa. Bayan sun kashe mutane da yawa a harami, domin ana cikin yawmut tarwiya, ranar 8 ga wata da za a tashi a tafi Mina, ranar suka kaiwa harami hari. Wannan Fatimiyin ɗin ko Karamita suka kashe alhazai bila haddin da suka zo daga ruga, suka ƙwace dukiyoyinsu, suka ɗauki Hajar al-Aswad kuma suka tafi da shi. Wanda ya zo ma zai ɗauki Hajar al-Aswad, har ya zo ma, da ya zo ma bayan ya fizge ya fasa wajen ya ɗauko Hajar al-Aswad, haka yake cewa aina tsairul ababil. Ya ce to yanzu kuma ina a tsairul ababil wanda Abraha ya zo, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. To yake cewa aina tsairul ababil, to gani na zo na fasa na ɗauki Hajar al-Aswad, ina tsairul ababil, aina al-hijara, ina duwatsun, aina al-hijaratu min sijilin, ina duwatsun da ake cewa wani ya zo zai rushe Ka'aba, Allah ya aiko tsuntsaye da wannan duwar watsin na wuta suna jefa mishi, yake cewa ina tsuntsayen, ina duwatsun, saboda yi wa Allah ta'annati. Kuma sadda Hajar al-Aswad ya shekara 22 a hannunsu, sannan aka dawo da shi. Su ne a Misira suka kafa daular su azalul qada ash-Shafi'i. Da Misira alƙalanci da yake gudana Shafi'iyya ne, su suka gusar da shi, suka kawo ra'ayinsu. Aqamul qabur, su suka kakkafa kaburbura, wal atriha Waɗannan gininnika a kabari, a yi gini, a yi ƙubba, a yi kabari, a ce wannan wali wane ne, a je a ta ziyartar shi. Wa bihim alal muslimina baliya azim. Musulmi sun an jarrabe su da musiba mai girma. Haka fa aka jimu. Don haka dan wani yanzu ya zo yana duk abin da ya ga dama, yana abin da ya ga dama. Mutane tun da da musulunci ya saba irin wannan. Wayan ya ce su karamita suna bayyana musulunci ne, amma asali mulhidun ne, ba su yarda ma da Allah ba a haƙiƙaninsu, ba su yarda da wani addini ba. Kharijuna an jami'il milal, sun fita dukkan wani ƙungiya, ba za ka ce musu ma 'yan kaza ne, 'yan kaza ne, sun fi ƙarfin wannan. Kawai kafirai ne suka shigo musulunci suke ta'annuti. Wa mazhabuhu murakkabun min mazhabul majus ubadun nar, kuma mazhabarsu an haɗa ta ne daga mazhabar majusiyya, 'yan bautar wuta, wasa'iba da kuma sabi'a ubadul kawakib, da 'yan sabi'iyya wanda suke bautata taurari. To daga nan aka samo su, domin asali daga cikin mutanen kakanninsa da iyayensu akwai masu bautar wuta. Daga nan shi Ubaidillah bin Maimun al-Qaddah ya fara tahowa. To ya haɗa wannan tsakanin bautar wuta da bautar a nan ya fitar, kuma ya zo yana cewa daular musulunci yake. Qala Ibn Kathir, har Ibn Kathir yake cewa a cikin Bidaya wan Nihaya, yake cewa kanat muddatu mulkil fatimiyyin akthara min 180 sana. To ka duba, ya ce sun yi mulki fa sama da shekara 280 ana irin wannan. Wa Ubaidillahi al-Qaddah, Ubaidillahi Qaddah idda'a annahu al-Mahdi wa bana madinatul Mahdiyya, har ya yi da'awa shi Mahadi ne, kuma ya gina wani gari da ake ce mata garin Mahadi. Kaga wannan yake nuna maka ta'annatancin da zalunci da mene, duk zaluncin shugaba da abubuwansu lokaci ne. Su wannan yanzu duk tsananin shugaba, zaluncin da zai muku da abin da zai muku shekara 8 ya wuce. Inda mutanen da ne suka samu wannan chance ɗin, da sun dage sun kawo mutumin kirki. Amma can kisa ake, ba su yadda ba, aka shekara 280 ana fito na fito, aka kashe su, aka yi komai. Muku yanzu babu wani yaƙi, babu wani zanga-zanga, babu wani kisa, babu komai. Kuma shekara 8 ce, in an yi haƙuri ma ka gama, a zo a fito a zarraba, a samu mutumin kirki, mutane su haɗu a kan shi, su zo su ce ya yi shugabanci. Amma wannan kaɗai, wannan abin da ya fi komai sauƙi, amma mu ban mu iyawa. Wannan da an ce an samu shugabannin da duk wanda suka ce ba ma yi, ba ma so, zai zo ya karkashe su, ai mu duk bayi za mu koma, ba za mu iya yi ba. Amma wannan da hakan sai da aka yaƙe su, aka fitar da su bayan shekara 280 ana bugawa, ana gwagwarmaya. Mu ko ba abin da za a yi. Kawai mutane ne talakawa, gari gari, unguwa za su haɗa kansu su ce ga wanda muke so. 'Yan Dawakin Kudu su haɗa kansu a majalisar jiha, wane muke so, ko a wata jam'iyya yake, shine mutumin kirki. A ref ga wanda muke so, a sanata ga wanda muke so, a gwamna ga wanda za mu yi, a shugaban ƙasa, kuma kowa ya tsare iya wajen shi da garinsu, su haɗa kai nan ba za haka za a rubuta zaɓen mu a tafi da shi, su bi su raka su tsare, a je har local government a tara a faɗa a tafi state, shikenan fa kun gama da duk wani azzalumin da ba kwa so. Amma menene za a yi? Zuwa da an zo da kuɗi shikenan, inda aka ba 2,000, 1,000, 3,000, shikenan an gama da shi. Wani ma yana gida don sakarci wai bai zaɓa, shi ya fi ƙarfin ma ya fito. 'Yan jagaliya, 'yan daba su suke da tamin ɗin, su suke zaɓen mana wa zai zama shugaba. Duk mutanen kirki suna gida a zaune, wai mutanen kirki, wai mutanen kirki ne, mutanen banza dai. Duk wanda zai zauna a gida ya ƙare 'yan ganye, 'yan daba su fita su zaɓo, a ba su kuɗi su zaɓa, su yi abin da suka ga dama. Wallahi wanda yake zaune a gidan shine babban mutumin banza, ba wa'annan ba da suke zaɓe. 'Yan daba, 'yan shalisho, 'yan ganye su za su sa ma shugaban da zai kula da iliminka da na 'ya'yanka da tsaronka Da tattalin arzikinka, da mustaqbal ɗinka, da kuɗinka, duk wannan, da lafiyarka, da ruwan shanka, da wutarka, da kasuwancinka, da tsaronka, wannan wai dukka har haɗa ka ce kai ba ruwanka, kana gida, wai ɗan daba ne zai je ya zaɓo ma wanda zai kula ma. Wane ne banza dan Allah? Waye sakare? Wallahi ba sakarai mara mutunci wanda bai fita zaɓe ba ya zaɓi wanda mutumin kirki. Ba abin da za ka cewa Allah, duk kuma iskancin da aka yi, kana da kamasho a wajen Allah. Ka kasa zuwa awa ɗaya ka samo wa al'ummar ka mafita, to mai amfaninka a rayuwa? Awa 2, 3 a filin zaɓe ka tsaya ka samo wa al'ummarka mafita. Yau in duk mutanen kirki suka fito, wallahi wannan yaran 'yan jagaliya a gaban akwati ba su isa su yi abin da suke so ba, domin babansa ya fito, ƙanwarsa ta fito, uwarsa ta fito, ƙanwar uwarsa ta fito, duk mun fito. Ƙallafa wanda suka yi zaɓen 2023 da wanda suka ci da wanda suka faɗi, da valid da invalid voters, dukkansu gabaki ɗaya ba su fi 25% ba. Ina 75% suke na ƙasar? Kana jin in 75% ɗin nan suka fito, wannan 25% ɗin sun isa su yi sai tsara? To wannan shine babban musibar mu. Ba babban bala'in da ya kashe mu, kuma za mu ci gaba da zama cikin talauci, za mu shiga ma cikin tsiya da rashin tsaro da lalacewa al'amura har mu koma ga Allah 'ya'yanmu su gada. Matuƙar ba mu ce ba kashi 90 cikin 100 na mutanenmu sun fito sun yi zaɓe, ba wanda ya zauna a gida. Ka je ka ga ƙasashen waje da ake zaɓe. A Turkiya da aka yi zaɓe, an ɗauko mutane a asibiti ana musu ƙarin ruwa, an taho da su ambulan, an turo su, su zo sun dangwala, an maida su asibiti, saboda sun san kansu, su ba tumakai ba ne ba, sun san kansu. 90% sadda suka fito suka yi zaɓe. To why not mu ba za mu fito ba? Sannan in ba za mu yadda ba, mutanen kirki, ba ruwanmu da jam'iyyarka. In 'yan manyan jam'iyyu suka tsaida mana lalatattu, to ko ƙaramar jam'iyya ce ta tsayar da mutumin kirkin da muka san shi muna tare da shi, mu yi dandazo mu zaɓe su. Ba ruwanmu da aƙidar APC ce, PDP ce, NNPP, PRP, N wane ne mutumin kirki. Ko a APC yake mutumin kirki ne mu zaɓe shi, a PDP yake mu zaɓe shi, NNPP yake mu zaɓe shi, mu yi selection mutanen kirki su wakilce mu. Matuƙar ba mu yi wannan abun ba, to kawai kanmu ma tunanin wai cewa za a saurara mana. Haka za mu rayu cikin talauci, ‘ya'yanmu talauci, jikokinmu talauci, daga wannan tsadar a ta tafiya tana ta gaba, har sai kun ja mana yunwa ta kai yunwa, an kai bango, ƙasar ta fashe, la ƙaddara la nan kuma kowa sai watse, ba wani kansila, ba headmaster, ba makarantu, ba asibitoci, ba bankuna, ba gidan gwamnati. Shikenan sai 'yan daba da 'yan iska su yi abin da suka ga dama. Kuma ku da kuka zauna a gida, ku kuka jawo mana da ba ku ɗauki wannan abin da mahimmanci ba, ku kuka jawo mana wannan masifar da wannan bala'i. Dan mi ba za mu yi hankali ba? Ya ce wa mimman idda'a al-mahdiyya, daga cikin waɗanda suka yi da'awar mahadiyya, Muhammad bin Abdullahi al-Barbari. Akwai wani da ake kiransa Muhammad bin Abdullahi al-Barbari, mutumar Barbar ne, ƙabila ce a wajen Morocco, Algeria, Tunisia, can duk ƙabilu su ne Barbar. Al-mashhur bi Ibn Tumarta, wanda aka sani Ibn Tumarta, Ibn Tumart ake ce mishi. Zahara am ya bayyana shekara ta 514, shekara 514 bayan hijira. Idda annahu alawi, ya yi da'awar shi ma ɗan zuriyar Sayyidina Ali ne.
Ai min nasli Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, daga tsatsan Ali bin Abi Talib, kuma ƙarya yake. Wa ikhtara'a nasaban ila al-Hasan bin Ali, ya ƙirƙiri nasaba har izuwa Hasan bin Ali, kuma aqidarsa ash'ari ne, mu'tazili, khariji. Wa qad malaka bizulmi wat tasallut, yayi mulki da zalunci da wuce gona da iri. Shi wannan Albarbari ɗin ba abin da bai mulki da shi ba. Shi ne ya kafa wata daula da ake kira Daulatul Muwahhidin. Wa kana lahu adadun min al-hiyal yakhda'u biha an-nas wa yadhharu anna lahu karamat. Yana da dabarori da dama wanda yake yaudarar mutane, wa yana bayyana cewa karama gare shi. Wa min hiyalihi, yana daga cikin yaudararsa, annahu akhfa rijalan fi qubur, sai je kabari, sai tona, sai sa rami, sai sa mutanensa, sai sa duk kuɓoye a cikin kabari, a sa duk a yi musu kamar kaburbura, a ajiye musu itace, a ɗora, a rufe da ƙasa, duk suna a cikin makwantai, cikin makabarta. Sai a yi sahu da su cikin kaburbura, duk sai sa mutane ka zazzauna, duk su kwanta a ciki. An musu ɗan rami haka, an yi inuwa, sun je suka kwanta a kabari, an sa abin da yake wa mutane kenan. Waja a fi jama'atin, sai kwaso mutane ya zo kamar zai wuce ta makabarta, liyuriyahum aya, domin ya nuna musu wai aya da karamarsa. Fasaha, sai ya ɗaga murya ya ce ayyuhal mauta ajibu, ya ku matattu ku amsa mun. Fa ajabuhu, sai su amsa su ce antal mahdil ma'sum, kai ne mahadi kararre. Tab, yanzu da ya zo yi wannan a garinmu ai mun shiga uku. Kawai ya kwaso mutane a zo makabarta, ya ɓoye mutane, ya musu kaburburan ƙarya. Sai a yi ta alhamdu da kaburbura ma da matattu yake magana, haka ake cewa. Wa anta wa anta, su ce kai ne waliyin Allah, kai ne mahadi, kai ne mai kaza. Thumma innahu khafa min intisharil hila, sai ji tsoron ko bayan yayi wannan sai ce kai to kan wannan mutanen su fito kuma fa, kuma su bayyana kai mu ne fa aka sa a kabari, su tona asiri. Fa khasafa fawqahumul qubur fa matu, kawai sai yazo duk aka dandanna musu ƙasa, duk suka mutu a cikin kabarin, kawai ya wuce. Dama haka ƙarya take, in kai ƙarya ɗaya sai ka yi ƙarya 100 domin ka kare ta. Kaga yanzu ya sa sun yi ƙarya kuma ya kashe su saboda ka abu ya bayyana. Wannan yaudarar da ya in ka karanta tarihinsa kuma ya abin da ya bayyana malami ne babba, ya bayyana wa kansa duniya cewa kuma sadda ya ilimi shi wannan Muhammad bin Abdullahi al-Barbari, in ka karanta tarihinsa ya je Baghdad har ya haɗu da Imamu Gazali a Iraq, ya haɗu ya yi karatu a Misira, ya zama babban malami, kuma ya zo yana umarni da kyakkyawan aiki da hani ga mummunan aiki, da'awarsa kenan. Har lokacin da aka kore shi ya fito daga Misira ma ya je wani tsohon masallaci a wajen garin Misira, wani an rufe shi ya buɗe, ya zo yana sallah a ciki, yana ibada da azumi. In ya ga mutane sun zo wucewa da kayan kiɗa ya farfasa, in ya ga giya ya farfasa, yana mutane suka taru a kansa suna cewa ga mai umarni da kyakkyawan aiki da mai hani ga mummuna. Yana yaƙin shugabannin ƙaramita a lokacin azzalumai, yana yaƙarsu. A haka ya tara mutane sunan mai addini, mai umarni da kyakkyawan aiki, mai hani ga mummuna, mai kishin musulunci, mai haka ya tara mabiya. Ya yi da'awar mahadi ne, zai ɗabbaka shari'a, zai yi kaza, zai yi kaza, mutane suka ga cinciru do. Kuma ya bi ta wannan hiyal ɗin, wannan dabarorin da yake, ya rinka tara kansa jama'a. Amma yake kiran mutanensa daulatul muwahhidin, ya tsaya kansu daular masu kaɗaita Allah.
Yana yaƙi da ɓarna, yana yaƙi da ashararanci, yana yaƙi da dukkan wani mummunan hali. Haka ya rinka yaƙi da su. Yana daga cikin abubuwan da in ka karanta a tarihi, zai zo ya kwashi mutanen gari ga baki ɗaya. In ya zo garinku, sai ya je ya hau saman dutse. In ya hau saman dutse, sai ya ce ai shi Allah madaukakin sarki ya haska mashi, ya bashi wani haske, ta hasken yana gane ɗan wuta, yana gane ɗan aljanna. To mutane kuma sun yarda, duk sai a biyo shi. To ya za a yi selection ɗin 'yan wuta, a fitar da 'yan wuta da 'yan aljanna a cikin mutane? Duk sai mutane su hau dutse. Da ya duba ya kalle ka, ya kana cikin wanda baka yarda da shi sosai ba, kana mata tawaye, kana cewa kai wannan lamarinsa akwai question mark, akwai question da yawa a cikin lamarinsa, sai ce dan wuta ne. Sai a ce to me za a yi da dan wuta? Sai fadawan su kama ka, sai su je ka da dutse, sai a kashe ka. Da ya ga wani loyally to him, wanda yake bin sa, mabiyinsa na gani kashe ni, sai ce wannan dan aljanna ne. To sai ka koma haka. Haka yake ta kashe mabiyansa, maƙiyansa kai, da abokan gabansa na mulki, akan cewa Allah ya haska mai yan wuta ne daman su, don haka a yi maza a sada su daga wuta ma kafin lokaci, kar su ɓata mutane lokaci. To irin wannan zalunci fa aka yi na shugabanci. Shi yasa babu wani jama'a da suka ɗanɗani musiba da bala'in siyasa irin musulmi. Musulmi duk da yake kowace akwai tajribarsu, in ka je Turai ma akwai tajribarsu, amma musulmi da yake daular su daula ce da aka kafa ta tun daga kan manzo sallallahu alaihi wasallam, ta tafi har shekara 700 da wani abu kafin a rushe ta. To a wannan yanayin, jinin da aka zubar, mutanen da aka kashe, bala'in da siyasa ta haddasa, shi yasa wasu ma da yawa suke tsorata su fita daga siyasa saboda musibarta da bala'inta. Kuma sharrun labudda minhu ne, sharrin da dole ne, tunda ita ce duk rayuwar mutane take hannunsu. Gudanarwa, duk wanda aka ce gudanarwarka tana hannunsa, dole a yi yanda za a gyara wannan al'amarin don mutane alal aƙalli su zauna lafiya, su iya addini tsakanin cikin kwanciyar hankali, a bautata ma Allah. Amma irin waɗannan fa azzaluman shugabannin an same su a baya daban daban daban. In kana karanta tarihinsu, kana karantawa, sai ka ji tsikar jikinka tana tashi saboda azabtar da mutane da aka yi, kisan mutane da aka yi. Kawai in suka ce a'a, abin nan da ake ba daidai ba ne ba, ya kamata a canza. Kaga wannan duk babban musiba ne. Na takwas ya ce wa mimman da'a al-mahdiyya Muhammad Ahmad bin Abdullahi Sudani al-mutawaffa sana 1302 al-hijri, 1885 kenan miladiya. Akwai Muhammad bin Ahmad bin Abdullahi as-Sudani, wanda a Sudan yake, a Omdurman, wanda ya mutu shekara ta 1302 bayan hijira, shekara ta 1885 miladiya. Wannan ya yi zamani da Shehu Ɗan Fodiyo, ya fa'idantu da saura Shehu Ɗan Fodiyo sosai. Kuma da yawa da wasu cikin mutane, bayan Turawa sun zo nan an gama da daular Shehu Ɗan Fodiyo, bayansa an yi abu da da yawa sun yi hijira sun tafi can. Wanda da yawa wasu dalilin daga Najeriya dalilin tafiyarsu Sudan kenan, saboda cewa Mahadi ya bayyana a Sudan. Kuma har yanzu akwai su mutanensa 'yan Mahadiya. Har yanzu in ka je Omdurman, katon masallacinsu na Juma'a da ko ita ce ma a duk ɗariƙu na sufaye ba ɗariƙar da ta kai girman sufiya Mahadiya a Sudan. Su ne wanda kuke gani suna sa jallabiya a jihu a nan, a jihu a baya, saboda ai ya yaƙi Turawa, ya yaƙi mulkin mallaka.
To shi yasa duk rigar jallabiyar da za a yi sai dai ka yi gaba da bayan da in ka ɗauko ta ba ka tsaya kana ɓata lokaci, nan gaba ne nan baya, duk yanda ka sa ta kawai gaba ne. To su ne 'yan mahadiya. Kuma yanzu haka suna da hizbul, ɗansa daga cikin 'ya'yansa ya yi mulkin Sudan wanda aka masa juyin mulki, Sadiqul Mahdi. Har yanzu akwai zuriyarsa da yawa. Kuma yanzu suna da babban hizbi kafin Sudan ta lalace ɗin nan. Wannan Sadiqul Mahadi a ƙarƙashin Mahadiya ya kafa wani ƙungiya da ake ce musu Hizbul Umma. Da shi ya fi kowanne ƙarfi a Sudan, Hizbul Umma, Umma Party. To wannan Umma Party ɗin, Hizbul Umma, yana daga cikin masu ƙarfi, shi yasa a ƙarƙashin shi sai Sadiqul Mahadi ya zama shugaba. Wanda akwai kuma baya ɗariƙar Khatmiya da sauransu, wanda su kuma suna da hizbinsu, suna da fatinsu, Ittihadin Demokarati. To wannan shi sufi ɗin, as-sufi al-mutaghallib ala Sudan, sufi ne kuma shi ne ya zama shugaba a Sudan. Wa umruhu, ya ce washtahara bi zuhudi, ya shahara da zuhudi, gudun duniya. Wadda al-mahadiyya, kuma ya yi da'awa shine mahadi. Wa umruhu 38 sana, yana ɗan shekara 38. In ka je ka karanta ko Jaziratu Aba da hadisatu Jaziratul Aba, ai duk mutanen shi ne, wayanda lokacin da suka tashi suka koma wani gari da ake ce musu Jaziratu Aba, suka rinka ɗabbaka shari'a da komai da komai, wanda aka yi jirgin sama aka kashe su, ko kaza ba ta fita ba a ciki. Akbala alaihi zu'ama wa shuyukul qaba'il, gabaki ɗaya shugabanni a Sudan da shugabannin ƙabila ƙabila gabaki ɗaya suka dawo ƙarƙashinsa, yana musu shugabanci. Wa zama anna man shakka fil mahadiyatihi faqad kafara billahi wa rasulihi. Kuma sirriya wa'annan cewa duk wanda yayi shakka am cewa ba mahadi bane ba, to ya kafirce Allah da manzonsa. Ila ghairi zalika min da'awihi al-farigha, da waɗannan abubuwa na da'awa wanda yake babu dalili. Wa za'ama, yayi riya cewa man shakka fi mahadiyatihi, duk wanda ya shakka a cewa ba mahadi bane ba, faqad kafara billahi wa rasulihi, ya kafirce Allah da manzansa. Ila ghairi zalika min du'awihi al-farigha, akwai wasu abubuwa ɗewa da yi. Wa huwa, shi Imamul Mahadi na Sudan, wa in kanat lahu yadun bayda fi maharabati nasara al-Ingilis, duk da yake yana da tarihi mai kyau wajen yaƙar Kiristoci wanda suka zo daga Ingila, an yaƙe su kuma ya ɗanɗana musu kuɗa. Ko yanzu ka je Undurman za ka ga inda aka yi wata ganuwa a can wajen unguwan, da kuma inda kusa da Nil inda aka yi wasu ƙofofi muna zuwa. Wannan ƙofofin nan suke tsayawa duk 'yan mahadiya su kwankwanta da irin bindigogin nan na Hausa da kibau da menene, a nan suke ta kashe turawan da suke so su shigo su yaɗa Kiristanci a Sudan. Ya yaƙi Ingilis, turawan mulkin mallaka, 'yan mishan wanda suka zo da mulkin mallaka da yaɗa Kiristanci. Faƙad azhar alwaƙi, amma ya bayyana a waƙi annahu laysa al-mahdi al-mad'u fil ahadis, ba shine mahadin da aka faɗa a hadisai ba, domin ai shi iya nan kawai ya mallaka zuwa wani lokaci, shi kuma hadisi ya mallaki duniya da yawa, kuma a Makka zai fito da Madina, kuma zai fara mallakan nan ya mallaki duniya. Shi ko yanzu wani ma anan bai san shi ba. Wa inna ma huwa mudda'in min jumlatin mudda'in, yace kawai mai kira ne wanda yake da'awa daga cikin wanda suke da'awa, amma baya cikin da za a lissafa daga cikin shine mahadi ne shi. Wa min man da'a annahu al-mahdi, wa min man da'a, yana daga cikin wanda suka yi da'awar cewa shine Muhammad bin Abdullahi al-Qahtani. Wannan shine na baya bayan nan.
Domin 1980 aka yi, duk muna yara ma aka yi hadisatul haram. Muhammad bin Abdullahi al-Qahtani zahara fi Riyadh, shi a Riyadh ya bayyana a ƙasar Saudiya, bil mamlakati al-arabiyyah Saudiya. Dhukira annahu ra'a ru'yan mufadaha annahu al-mahdi al-muntazar. Ko zakara ya ambata cewa annahu ra'a ru'ya, ya ga mafarki wadda take nuna shine mahadin da ake zira. Fa baya'ahu jama'atu, ya ce mutane da yawa suka man mubaya'a. Wa tahassanu fil masjid al Haram, kuma ya je ya fake a masallacin mai alfarma na Makka sana alfu wa rubumiya, shekara ta 1400. Kaga yanzu duka shekara nawa kenan? 46 ko? Tunda yanzu 1446 ne, shekara 46 shine 1980. Fakana ma huwa ma'aruf, shine abin da ya faru sananne bi fitnatil haram, wanda aka yi yaƙin fitina ta haram, allati tahat bi maktalihi, wanda a nan aka kashe shi. Wanda in ka karanta tarihi farko shigo sun zo ne sai suka zo kamar da makara da gawa a ciki, haka suka shigo harami da ita da makarori kowanne, tunda ana zuwa duk suka ɗauko kamar makara da gawa. In an gama sallah a yi, ana gama sallah a yi sallar jana'iza kamar yadda aka saba. Ashe wannan makara makara ɗin da suka ɗauko suka shigo harami da shi, ashe duk makamai ne suna ajiyewa. Ana sallah ɗaya daga ciki ya je fusgi lasifika, an gama sallah ya bashi, ya ce shine mahadi kaza da kaza da kaza, duk wanda ya challenge. Daga na wanda suka challenge aka ɗauko makamai aka fara buɗe, aka fara kakkashe mutane a harami. To shi ma aka gama da shi. To wannan ya kawo mutum tara wanda suka yi da'awar mahadiyya wanda suka shahara, banda ƙananan sakarkaru wanda ba sai ma an kawo su ba. Amma wannan wanda suke da saula da jaula, wanda suke da harka movement mai ƙarfi, suke da magoya baya, wanda aka yi ɗauki ba daɗi da su, to shine malam ya lissafa mana. Kuma ina ganin za mu tsaya a nan. Idan muka zo sai mu yi tashi inda malam ya kawo dawabit fi ta'amul ma'a adiya al-mahadiyya, ƙa'idoji da ake mu'amalar duk wanda ya da'awar mahadiyya, abubuwan da ake bi. Daka abin da muka faɗa daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.